لله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci, ya albarkace mu da imani da bauta masa. Muna roƙonsa Allah ya mana muwafaka, ya karɓi dukkan ayyukanmu na ibada, ya mana gafaran kurakurai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu cika da imani. Satuttuka da suka gabata an yi huɗuba a jere dangane da abin da ya shafi mu'amalan zamantakewa na miji da mata, musamman abin da ya shafi saki da ƙa'idojinsa da kuma yadda musulunci baya son saki. Aka kuma ɗauki wasu matakai domin ya zama cewa an taƙaita aukuwan saki. Amma saboda rashin bin irin waɗannan matakai, a yau saki ya zama ruwan dare al'ummar musulmai. An samu adadi kullum, kuma ana ta samun adadi na zaurawa. Sa'an nan ana samun tozartan yara da rugujewan tarbiyya da lalacewan gidaje a sanadiyan sake-saken aure. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya magance. A yau abin da huɗuba za ta yi nazari a kai shine maganan hijabi, wana sutura wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta ma bayansa musulmai mata. Allah maɗaukin sarki tun farko da ya halicci ɗan adam ya bambanta ɗan adam da sauran halittu, musamman dabbobi. Ya fifita ɗan adam, ya sanya duk wasu halittu da aka yi masu yin hidima ne ga ɗan adam domin ya samu dama da jin daɗin bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya halicci rana da wata da ruwa da ƙasa da abinci, komai za ka ga cewa domin jin daɗin rayuwar ɗan adam ne a bayan ƙasa domin ya rayu. Sa'an nan ya zama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka ɗan adam akan dukkan halittu. Allah ce: "Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Wannan ɗaukakar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ma ɗan adam, babu wanda ya ma irin wannan. Shi yasa a cikin adam ya zaɓi mafifita daga cikin bayansa, manzanni ga baki ɗaya, hatta mafificin halitta Annabi Rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga cikin adam. Wannan ke nuna ma karama da ɗaukakan mutum ɗan adam. To shi ya sanya Allah maɗaukin sarki ya sanya ma ɗan adam wasu dokoki, wanda dokokin nan ba domin takura masa ba, domin ya zama cewa wannan karama da Allah maɗaukin sarki ya masa da ɗaukaka da fifiko da Allah maɗaukin sarki ya bashi akan sauran halittu, wannan fifikon ya zama ya tabbata. An samu bambanci a bayyane tsakaninsa da dabbobi. To daga cikin abin da ke bayyana ko nuna bambanci kai tsaye tsakanin mutum da dabbobi akwai mai akwai sutura. Ya zama cewa mutum ya yi sanya tufafi na abin na mutunci. Har ma ake cewa Bature yana cewa wai "You are addressed the way you dress", wato ana mu'amala da kai ko kuma ana magana da kai ne gwargwadon irin nau'in tufafin da ka sanya. In ka sanya tufafi na mutunci, duk wanda ya ganka zai baka kima, zai girmama ka, kuma zai san cewa ka san mutuncin kanka kuma ka san wato amfanin rayuwarka. Sannan idan mutum ya sanya tufafi wanda yake na rashin mutunci, to dama duk wanda ya gan shi ko bai ce komai ba, kawai zuciyarsa za ta nuna masa cewa wannan mutumin ga irin shi. Balle kuma mace, yadda Allah maɗaukin sarki yake kishin mata, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kishin mata da buƙatuwansu zama sun kame mutuncinsu, sun sanya tufafi na shari'a. To wannan za ka ga cewa Allah maɗaukin sarki ya sanya dokoki domin ya zama cewa girmansu da mutuncinsu ya ɗore. Saboda ɗorewar mutuncin mace, to ɗorewar mutuncin al'umma ne. Idan mutuncin mace ya zube, to al'umma ma mutuncinta zai zube, saboda ita ce ke haihuwa, ita ce ke tarbiyya. Irin wannan tarbiyyar da take da shi shine za ta baiwa yaranta ko kuma yaranta.
Su ma irin wannan tarbiyyar za su baiwa nasu yaran, kafin ka ankara abubuwa sun rikice, sun lalace. Shi ya sanya magidanta da iyaye suna da aiki mai yawan gaske, suna da aiki mai yawan gaske, kuma suna da lada mai yawa, sannan suna da tuhuma da amsa tambaya da za su yi gaban Allah Maɗaukin Sarki idan sun tozartar da aikin da Allah Maɗaukin Sarki ya ɗora musu na kulawa da iyalansu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara. Aka kira magidanta masu imani, aka ce ku kare kawunanku, ku kare iyalanku daga shiga wata irin wuta wadda makamashinta mutane ne da kuma duwatsu. To irin wannan wuta ba wanda zai iya kare kanshi daga shiganta sai wanda ya kula da tarbiyyar iyalansa, ya san mutuncinsu, suka tsara mutuncinsu. Amma kana gani a matsayinka na mahaifi, a matsayinka na mai gida, ɗiyarka ko matarka ta sanya tufafin da ta ga dama ta fita, kana ganin babu wani abu, ba wani abu da ya dame ka. To wallahi sai mutum ya ma Allah madaukin sarki bayani akan wannan. Bai tsara kanshi ba, bai tsara waɗannan iyalan daga shiga wuta ba. Kai ne zaka ba da kuɗi uwarsu ta tafi kasuwa ta sayo masu tufafi na rashin mutunci, a sanya a gabanka, a fita a je duk inda ake so a je, kana gani baka tsawata ba. Wannan mutumin, in wannan yarinyan ko wannan uwa ta shiga wuta, wallahi shi ma ba zai kuɓuta ba. Saboda shi aka baiwa kiwon, shi aka baiwa ragama da akala, lalle ya taka burki, amma ya kiya. Irin wannan mutum ba zai sha lafiya ba. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da wato ma musulmi gabaki ɗaya, khuzu zinatakum inda kulli masjidin, wato a sanya tufafi na mutunci lokacin sallah da wajen sallah. Sannan mata aka yi musu kira na daban na musamman, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zain, da sauransu dai, waɗanda yake ayoyi da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganu na malamai waɗanda ke nuna cewa lallai tufafi na musulmi, musamman mace, yana da ƙa'idoji. Har aka samu malamai sun yi rubuce-rubuce daga baya-bayan nan. Sheikh Albani akwai littafinsa na Libasul Mar'a, wato wanda littafi ne wanda aka yi bayanin yadda mace ya kamata ta fita da ƙa'idojin ma tufafin mace, wanda sai ta cika waɗannan ƙa'idojin ne ake ce masa hijabi, sa'an nan ne ta kuɓuta daga fushin Allah, sa'an nan ne kuma za ta samu ladan sanya tufafi a matsayinta na abin da musulma. Don haka ala ayi halin mu tabbatar da cewa tufafinmu a matsayinmu na maza, tufafinmu a matsayin iyalanmu mata da 'ya'yanmu ya dace da ƙa'ida na shari'a. Shi ke nuna cewa tana da mutunci, shi ke nuna cewa tana da kunya, shi ke nuna cewa tana da kima a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Qayyim yake cewa dangane da hadisai da suka zo dangane da kunya, yake cewa wato idan ɗan adam, duk inda ka raba ɗan adam da kunya ko kuma ya raba kanshi da kunya, baya da bambanci da dabbobi. Ba abin da yafi, ba bambancin su kawai da wannan da dabba, sai abun sai kawai jini da tsoka ne kawai. Wannan ɗan adam ne yana magana, wannan kuma bai iya magana da sauran, shi ne kawai bambanci. Saboda haka magidanta da iyaye lalle a tsaya a duba a tabbatar da cewa 'ya'ya da mata suna tufafi wanda shari'a ta yarda da shi. Wannan shine kariyar mutuncin su da namu ga baki ɗaya, kuma shine daga cikin abin da Allah zai duba ya mana rahama. Sa'an nan akwai abubuwa wanda aka yi mulahaza wancan satin, wannan matan ta wajen Orozo wanda take amfani da wasu addu'o'i kamar na musulunci da kalmomi na wasu azkar, tana tunkuɗe mata waɗanda yake ana gayyatar mata waɗanda yake masu son su haihu, sun yi aure tuntun ba su haihu ba, saboda haka na ita tana ba da haihuwa, ta zunguri cikin su, ta dungure su har mace ta kai ga faɗi tana cikin hijabinta. Wannan duk an yawo da bidiyoyi a cikin wannan. To ana nan dai ana bincike a kanta, kuma in Allah da matakin da ya dace za a ɗauka a kanta, da fatan Allah ya sa ta tuba, saboda wannan tsari ne na Kiristanci da kuma karantarwa na coci wanda musulunci bai yarda da wannan ba. Bai yiwa ya zama cewa musulmai sun zura ido akan wannan, alhali akwai hukuma, akwai kuma dattawa mutanen kirki da ya kamata a ce sun tsawata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya mana maganin halaka da samun matsaloli, Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.